Ma'ana ya kasance yakan bayar kwana ɗaya ko kwana biyu kafin sallan idi. Wannan kenan. Sai wajihi na gaba da za mu duba akai shine sallan idi. Hakikanin gaskiya, duk wata al'umma tana da ranaku ko wata rana da ta ware musamman don nuna farin ciki a gare ta. Hadisi ya tabbata daga Anas bin Malik, Allah subhanahu wataala ya kara da gare shi, yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, sai ya tadda mutanen Madina sun ware suna da wasu kwanaki guda biyu da suke idi, ma'ana suke murna, suke farin ciki, suke wasanni a ciki. Sai manzo Allah sallallahu yake ce musu, na zo gare ku, na zo na same ku kuna da wasu ranaku guda biyu da kuka ware don murna, don nuna murna da farin ciki da idi a cikinsa. Manzo Allah sallallahu yake cewa Allah subhanahu wataala ya musanya muku wannan ranaku guda biyu da ranaku mafiya alkhairi da ya fi su. Manzo Allah ya ce rana ta farko shine ranan Idul Fitr Adha, ranan babban sallah, ma'ana bayan aikin haji, idi da ake yi. Na biyu sai manzo Allah sallallahu yake ce musu ita ce Idul Fitr, idi da ake yi bayan azumtan azumin watan Ramadana. Yake Allah subhanahu wataala ya musanya musu da wannan ranaku guda biyu mafiya alkhairi a gare su. To sai kuma hukuncin sallan idi. Shin sallan idi wajibi ne ko ba wajibi ba ne? To wannan akwai maganganu na malamai akan shi. Kusan akwai maganganu guda uku, amma mafiya sha'ara a cikin shi shine sallan idi wajibi ne. Akwai wadda suke da fahimtar cewa sallan idi wajibi ne qat'an. Akwai fahimta na biyu da suke ganin wajibi ne amma alal kifaya. Suna ganin kamar wajibi ne amma wani zai iya ɗauke wani. In wani ya je yi, in baka yi ba ya ɗauke maka. Akwai wadda kuma suke ganinsa da cewa sunna ce mu'akkada, ma'ana sunna mai ƙarfi da ya kamata a yi shi. To amma magana mafiya shahara, mafiya inganci, wadda kuma yake da dalilai da ya kamata, shine maganan farko, sallan idi wajibi ne. Kuma shine fahimtan Abu Hanifa, shine fahimtan Abu Hanifa da wasu maganganu na Imam Shafi'i da wasu ruwayoyi daga Imam Ahmad, wasu kuma daga cikin badayin masu fahimtar Malikiya sun tafi akan haka, kuma shine zabin babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ɗaya daga cikin hujjoji da suka kawo akan haka shine suka ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yayi akan haka, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, fasalli li rabbika wanhar, al'amru bil wujub. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kai sallah wa Ubangijinka, wanhar, kuma kai soke rakumi. Malamai suka ce wannan umarni ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka. Sai maganan su na biyu, suka ce faɗin Allah subhanahu wataala da ya kawo cewa bayan ya kawo magana akan Ramadana, a ƙarshe ke cewa walitukmilul idda walitukabbirullaha ala ma hadakum. Faɗinsa yake cewa walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wataala yake cewa ku girmama Allah subhanahu wataala, ma'ana ku yi takbiri wa Allah subhanahu wataala ala ma hadakum, akan shiriya da ya muku, ma'ana akan shiriya da ya muku. Suka ce al'amru bi takbir, wannan hujja ne da yake nuna cewa lalle ne za a yi takbiri a wannan rana ta Idi. Sai kuma hujjansu na uku suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lazinci sallan Idi a rayuwar shi. Manzon Allah sallallahu ya kasance ko da yaushe yakan sallaci sallan Idi. Hakan nan kuma khalifofi guda huɗu a masu gaskiya, su ma abin da aka rawaito shine ko da yaushe suna sallatan sallan Idi guda biyu. Kuma hakan nan abin da ya tabbata daga masana ko kuwa tabi'ai da magabata na ƙwarai da suka biyo bayansu, an samu wannan cikin aikinsu. To wannan yana ɗaya daga cikin hujjoji da suka kawo, kuma maganansu ya fi ƙarfi fiye da wasu maganganu guda biyu da aka yi shi a gefe. Hakan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci mutane da su fita zuwa sallan Idi. Wannan ma ɗaya daga cikin hujjoji ne, tunda umarni manzo Allah ya yi A fita. Har ma yake cewa har mata ma su fita. Hadisi ya tabbata daga Ummi Atiyat al-Ansari, Allah kare yadda gare ta, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umurce mu da mu fita zuwa sallan Idi. Ma'ana ya umurci mata khasa, bayan ya yi umarnin fita gaba ɗaya, ya sake togashiya da cewa mata su fita sallah. Al-awatik wal khuyat wa zawatul khudur. Manzo Allah sallallahu yake cewa har ma al-awatik, ƙananan yara mata, su ma duk a yi musu umarni su fita, wal khuyat, har ma matan da suke haila, har ma matan da suke halin haila, su ma an musu umarni da su fita su halarci sallan a filin Idi. Wa zawatul khudur, da cikakkun mata da suka kai munzulin balaga ko kuwa mata da suka kai munzulin girma, su ma duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ummu Atiyat al-Ansari ta ambata cewa ya umurce su su fita zuwa sallar Idi. Amma mata masu haila idan suka je sallar Idin ba sallah za su yi ba, su za su samu waje ne su zauna don su halarci alkhairin da filin sallar Idi ke ɗauke da shi, da kuma da'awa da kuma hutuba da wa'azi da jan hankali da za a yi a wajen, su amfanu su ma da wannan rana mai albarka. Ummu Atiyat al-Ansari take cewa sai suka ce, ya Rasulullah, ihdana la yakunu laha jilbab. To ɗaya daga cikin mu sai kasance wasu ba su da jilbab, ba su da himar ko kuwa mayafi da za su sa don su fita. Manzo Allah sallallahu dan ya nuna muhimmancin fitansu sai ya ce ai litus bisaha ukhtaha min jilbabiha. Ɗaya ko kuwa ƴan uwarta sai ta rufe ta da tufanta sai su fita. Don wannan yake sake nuna mana cewa lalle sallan Idi a salatul idaini wajibi ne akan mu. Hakan nan akwai wasu adab, wasu ɗabi'u ko kuwa wasu abubuwan da ake son mutum ya san su game da sallan Idi. Na farko shine yastahabbul ghusl qabla al-khuruj. An fi son mutum yayi wanka kafin fita. Ma'ana mutum yayi wanka irin wanka na tsarki kafin fita zuwa sallan Idi. An fi son haka, kuma haka ya tabbata cikin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. An tambayi Sayyidina Ali radiyallahu anhu akan wanka, ma'ana wanka ta wajibi. Sayyidina Ali yake cewa ai wanka ta wajibi shine ranar Juma'a da ranar Arafa da ranar Annahar, shine ranar babbar sallah, wa yawmul fitr, sai kuma ranar karamar sallah ko kuwa ranar idin sallan azumi. Sayyidina Ali yake cewa wanka ce wadda yake zama wajibi akai, so ana kwadaitar da mutum yayi wanka kafin fita sallan Idi. Sai abu na biyu da ake son mutum yayi shine at-tajammalu wa lubsi ahsani thiyab. An fi son mutum ya ci ado, ya ci kwalliya, kuma ya sa mafifici cikin kayansa. Bal an fi son in mutum na da sabon kaya ya sanya shi. In kuma baka da shi, sai ka duba ƙarshen akwatinka, kaya dai da ya fi ko wanne haske cikin kayakinka, sai ka sanya shi don nuna farin ciki da murna ga wannan rana mai girma. Abdullahi bin Abbas, Allah kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kana yalbasu yawmul idi burdatul hamra, ya kasance yakan sanya wata burda, wata kaya, wata jaje-jajen kaya ko jan kaya mai kyau, mai kyan gani. Manzo Allah sallallahu yakan sanya shi a matsayin kaya da zai je idi da shi. Har ma a wani hadisin akwai lokacin da Sayyidina Umar ya kawo masa wani kaya, yake cewa wannan ya kamata manzo Allah sallallahu, in ban manta yadda sigan hadisin yake ba, yake cewa wannan ya kamata zaka sashi a sallan Idi. Ma'ana to wannan yake sake nuna mana cewa sanya sabon kaya a ranar Idi abu ne da ake so mutum yayi so samu idan Allah ya hore masa. In kuma mutum bai da sabon kaya, bai zama wajibi ba, sai ka wanke kaya da Allah ya huwace maka mafiya kyawu ciki sai ka sanya shi. Allah ba zai sanya wa bawansa abin da ba zai iya ba. Sai abu na uku cikin abin da ake son mutum yayi, al'aklu qabla al-khuruj ila salati fi Eid al-Fitr khassa. Ana son mutum ko an fi son mutum ya ci abu kafin fita sallan Idi, amma wannan hukuncin na bayuwa ne wa sallan Idin azumi kawai, wadda ya tabbata cikin abin da manzo Allah sallallahu ke yi. Manzo Allah sallallahu baya fita ranar sallan Idi ta azumi sai ya ci wasu daga cikin dibino, kamar yadda hadisin Anas bin Malik, Allah kara masa yadda, ya yi nuni da haka. Sai kuma abu na gaba da ake son mutum ya yi shi shine at-takbiru hina al-khuruji. An fi son mutum ya yi takabarbari Kamar yadda muka ambata a huduban farko, ya ta maimaita kabarbari tun fitan shi, ma'ana tun lokacin da ya fita zai tafi sallan idi, an fi son ya yi ta maimaita kabarbari. Hakan shine abin da ya tabbata. Allah subhanahu wataala ya ce: "Walitukmilul idda walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Walitukmilul idda, sai ku cike ranaku, wa'adi da aka ware muku. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, sai ku yi kabarbari wa Allah subhanahu wataala don shirya da ya muku, wa la'allakum tashkurun. To amma siga na takbiri bai tabbata, babu ingantaccen hadisi marfu'i daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake nuni akan siga na takbiri. Amma dai ya tabbata daga Abdullah bin Mas'ud, Allah kara masa yadda, shi ya kasance yana cewa: "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd." Shine abinda Abdullahi bin Mas'ud ya kasance yana cewa, kamar yadda kusan shine abinda da yawa daga cikin mu ke cewa. Sai kauli na gaba, a kaulin Abdullahi bin Abbas, Allah kara musu yadda, yake cewa Abdullahi bin Abbas ya kasance yana cewa: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar ala ma hadana." Abinda Abdullahi bin Abbas ya kasance yana cewa kenan. Sai kauli ta ƙarshe, abinda aka rawaito daga Salmanul Farisi, Allah kare yadda gare shi, abinda yake cewa shine: "Kabbiru, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kathira." Abinda shi Salmanul Farisi ya kasance yana cewa kenan a cikin kabarbari da ya wajaba a kanmu. Hakan nan, kamar da muka ambata a baya cewa mata masu haila da saurakin mata an musu umarni su je su yi sallan idi, hakan nan yara kanana. To yana wajaba, yana da kyau idan mutum ya fita da yara ko wasu da suke ƙarƙashin kulawarsa, to ya kamata at least a samu waje da za su zauna tare, don yaro kar ya je ya shagaltu da wasa, don a nuna masa muhimmancin wannan rana mai albarka. Ma'ana a zaunar da yaro a inda ya kamata ya zauna, ba a son yaro ya yi ta jujjuyawa, ya zauna dai ya saurari abin da ya kamata a yi shi a filin idi. Hakan nan abu na gaba da ake so mutum ya yi shine mukhalifatu tariqi ila al-musalla. An fi son mutum ya canza hanya na zuwa masallaci. Ma'ana idan mutum ya kama wannan hanya ya tafi sallan idi, to a halin dawowa to an fi son mutum ya canza hanya, kamar yadda ya tabbata cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke yi. Ya kasance idan ya bi wannan hanya, ya kama hanyar nan zuwa sallan idi, idan aka idar da sallah, manzo Allah sallallahu alaihi khalafa tariq, ya kasance kan saba wannan hanyar sai ya canza zuwa wani hanya. Shi ma yana ɗaya daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hakan nan an kwadaitar da a tafi zuwa sallan idi da kafa. So samu mutum ya taka zuwa sallan idi da kafa. Amma in a halin la'alla filin da za a yi idin waje ne mai nisa, ko kuwa akwai wasu abubuwa da suka bayu a ruwa ne, ko wasu abubuwa da zai zama mashakka da mutum ba zai iya tafiya da kafa ba, to mutum zai iya hawa abun hawa. Amma abin da ya tabbata shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yakan je yi sallan idi ya tafi a kafa, a halin dawowa kuma ya canza hanya ya dawo a kafa. Sa'annan abubuwan da ya kamata mutane su kiyaye shine kafin sallan idi ba a nafila. Idan mutum ya je filin idi ba a nafila. In ka je kawai zama za ka yi, ka shimfiɗa sallaya, ka zauna inda ya kamata ka zauna, sai ka zauna ka saurari hutuba ko kuwa nasiha da ake yi kafin sallah. Hakan nan ba a kira bayan sallan idi, shi ma baya wajaba mutum ya yi nafila. Mutum ba zai yi sallah nafila kafin sallan idi kuma bayansa kuma ya yi shi ba, a'a. Hakan nan kuma ba a kiran sallah kafin sallan idi ko kuwa a wani abu makamancin haka. Wa'annan suna ɗaya daga cikin adab da kuma ɗabi'u da ya kamata dukkaninmu mu sunnatu da su ko kuwa mu ɗabi'antu da su a halin sallan idi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya raya mu zuwa wannan rana. Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu. Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakurai da muka aikata. Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin bayinsa da zai yanta daga.